Hukumar tace fina-finai da al'adu ta jihar Kano ta dakatar da Malam Ali na kwana 90 bisa zarginsa da wasu kalaman ɓatanci wanda suka ce kalaman ya yi saɓawa tarbiyya ta addinin Musulunci da kuma tarbiyyar Malam Bahaushe. Shugaban hukumar Malam Abba El Mustapha shine ya ayyana haka yayin da yake karanto takardar dakatar da Malam Ali na tsawon shekara 2. Malam Ali na kwana 90 a ɗan wannan taƙin kuma a wannan lokutan yakan samu ƙalubale daga wajen mata daban-daban inda suka dinga ƙalubalantarsa da cewa yakan aikata musu ba daidai ba. To a wannan karan ma tuni hukumar tace fina-finai ta kama Malam Ali da wani laifi, inda ta ce Malam Ali ya yi bidiyo kuma ya yaɗa shi wa duniya cewa shi ba mutumin kirki ba ne, kuma sannan ya yi wasu kalamai da suka kasance kalaman batsa ne wadda suka taɓa wa koyarwa addinin Musulunci da kuma tarbiyyar Malam Bahaushe da kuma yadda masana'antar shirya fina-finan take. Don haka shugaban hukumar Malam Abba El Mustapha ya ɗauki aniya kuma da ƙudurin dakatar da Malam Ali har na tsawon shekara 2, inda ya ce wannan hukuncin kuma iya hukuncin dakatarwa ne, saboda haka Malam Ali ɗaura ɗamarar amsa tambayoyi a gaban kuliya. Malam Abba El Mustapha ya ƙara bada tabbacin cewa lallai Malam Ali dole sai sun gurfanar da shi a gaban kotu domin ya amsa wasu tambayoyi, idan kuma bai amsa ba tuni kuma kotu za ta ingiza ƙeyarsa zuwa gidan gyaran hali. Malam Ali wanda mata da dama da kuma mutane da dama suka dinga kalubalantar sa yadda yake gudanar da rayuwarsa suke ganin ta saba da tarbiyya da kuma koyarwar addinin Musulunci. Na haka ake ganin cewa Malam Ali bai kamata ya fito ya wancan bidiyo tare da kalaman da ya yi a cikin bidiyo ba wanda suka saba wa tarbiyya da kuma koyarwa addinin Musulunci, wanda ake ganin cewa bai kamata Malam Ali ya yi ba. Don haka hukumar tace fina-finai ta yi daidai a wannan gaba, in ji wasu mutane cewa lallai lokaci ya yi da hukumar tace fina-finan za ta shiga hankalinta, domin kuwa rabon da ɗau tsauraran matakai a masana'antar shirya fina-finai tun lokacin Malam Ibrahim Shekarau da kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da suke gwamna a faɗin jihar. Amma tun bayan da suka bar gwamnati kuma aka naɗa wani sabon shugaban a wancan lokacin wanda ya kasance Malam Abba Afa Kalla ne shine shugaban hukumar, Ismail Abba Afa Kalla shine shugaban hukumar. Hukumar ta shiga cikin wani hali da kuma halin ko in kula da kuma halin ba a tsawatarwa da jaruman da kuma waɗansu da ake ganin suna aikata ba daidai ba a masana'antar shirya fina-finan. Masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood tana ƙalubalantar Malam Ali tare da wasu jarumai da ake ganin suna yaɗa baɗala a doron ƙasa. Don haka shugaban hukumar Malam Abba El Mustapha ya ce ba zai shirya kuma ba zai sassauta wa dukkan wani wanda ya zo domin ya ɓata tarbiyyar kuma ya ɓata tsarin da hukumar take kai ba. Don haka Malam Abba Mustapha ya ba da tabbacin cewa lallai za su gurfanar da Malam Ali na kwana 90 a gaban kuliya domin kuwa ya amsa tambayoyi. Idan ku bai amsa wancan tambayoyi da za a mai ba, wajibi ne kuwa a tura shi gidan gyaran hali domin ya girbi abin da ya shuka. Shi dai Malam Ali na kwana 90 bayan wancan hukunci da hukumar tace fina-finai ta na dakatar da shi na tsawon shekara 2, tuni ya ƙara tattaunawa da manema labarai inda ya ce to fa dama da wancan sana'a ta fin ya dogara da ita yake ci da iyalinsa, don haka zai ɗauki 'ya'yansa wanda suka kasance jikoki ne ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf domin ya kai mai ya ci gaba da kula da su har tsawon lokacin da za a dawo da shi masana'antar shirya fina-finan. Malam Ali na kwana 90 ya bayyana cewa wannan sana'a ita ce kusan sana'ar da ya fi dogaro da ita a cikin sana'o'in da yake, don haka yana da 'ya'ya da kuma mata, don haka lokaci ya yi da ya kamata a ce ya ɗauki wannan yara ya kai wa mai girma gwamnan jihar Kano domin a ci gaba da kula mai da su har lokacin da hukumar tace fina-finai za ta dawo mai da lasisin sa na ci gaba da gudanar da sana'a masana'antar shirya fina-finan. Sai dai har yanzu ba a ji martani ko kuma ba a ji wani magana daga ɓangaren gwamnatin jihar Kano ba bisa kalaman da Malam Ali na kwana 90 ɗin wato Abdul Sahir. Sai dai wasu suna ganin cewa iya kalamin da ya gaya wa mai girma gwamnan jihar Kano na cewa zai kai mai 'ya'ya ma akwai rashin tarbiyya da kuma rashin iya magana a cikin lamarin. Don haka tuni wasu mata suka fito suka dinga yin bidiyo da kuma wasu wanda ake ganin cewa suna da ruwa da tsaki a masana'antar shirya fina-finan da suka ga cewa tun farko ma ba a ɗauki Malam Ali a masana'antar shirya fina-finan ta hanyar da ta dace ba. Domin kuwa tantancewar da akan yi wa jarumai a baya yanzu ba a yi a masana'antar shirya fina-finan, kawai mutum sai dai ya zo karangatse a ɗauke shi a matsayin jarumi a masana'antar shirya fina-finan. Shugaban hukumar tace fina-finan Malam Abba Mustapha ya ce lokaci yayi da za a tsaftace masana'antar shirya fina-finan ciki da wajenta.